Wannan insha Allah ya warke. Na farko shi ulcer fa, mutanen yankin jamhuriyar Nijar, ulcer su da tension da diabetes da istoma da gout da uric acid zai wuya su rabu da shi. So na farko abincin da ake ci shine yake hana ciwon warkewa kuma yake hana magani aiki. Kaga na farko mutumin Nijar duk abincinsa akwai magi. Na biyu mutumin Nijar duk abin da zai ci sai ya ci nama. Mutumin Nijar yana yawan shan shayi, ko ka hana shi sha yau gobe jibi sai ya sha. Sannan mutumin Nijar so da dama yana barin kansa da yunwa kuma ya sha shayi. To kaga duk waɗannan rukuni ne wanda mutum ba zai taɓa rabuwa da ulcer ba, kuma zai rabu da tension ba. To shi yasa magungunan da muke sha na istoma suke zama hatsari su haifar mana da ciwon hanta. Saboda magani an sha shi don yayi aiki kuma an samu abin da ya hana shi aiki, ƙarshe sai ya zama guba. To shi yasa kullum shawara na, mutum zai iya warkewa da istoma a cikin yankin Nijar ko bai sha magani ba in ya kiyaye ciye-ciye, ya lizamci shan ruwan zafi kaɗai, wallahi sati 2 ya warke in Allah ya yarda. Amma kowane irin magani za a baka in har ruwan ɗumi, duk wanda yake shan ruwan ɗumi so uku ka karya da shi kafin ka ci abinci da dare, wallahi ka bashi sati 2 a ulcer, kuma duk majinar take kirjinsa sai ta fita. Ruwan ɗumi kawai, ma'u sakhin qabla al-futur, kafin a karya, da rana ma kafin a ci abinci.
Ita ce ake cewa dalbejiya a da.
To ita wannan.
Eh.
Sai biyu, za ka iya warkewa da ulcer ta hanya biyu.
Mai fulawa haka.
Yanzu misali ka samo kankara, ka samo kankara, kankara fa sosai, a fasa kankaran, sai ka juya masa gwangwanin Peak Milk, ya yi sanyi sosai, kawai ka sha shi so uku kafin ka karya, kafin ka ci abinci da daddare.
Da ai
Yana kashe ulcer sosai da sosai kuma yana warkar da asalin gyambon da yake ci. Sai na uku, shi kuma yawanci suna ba da shawara ne mutum ya dinga samun garin hulba da zuma da habbatu sauda, amma mutasawiya. In an sa hulba cokali 3, habba cokali 3. In an samo ƙishir ruman cokali 3, ya zama cokali 9. Sai a samo zuma lita 1 a gauraya. Don mutum na sha sau biyu, da safe da yamma, shi ma Allah da ana rabuwa da ulcer har abada. Amma muddin mutum yana da ulcer, yana cin jan nama, ba zai warke ba. Yana cin soyayyen ƙoyi, ba zai warke ba. Yana cin ƙosai, ba zai warke ba. Yana cin abinci.
Daɗi ya ƙare.
Eh, domin duk wanda yake da ulcer za ga yana da tumbi. Kuma wannan tumbin ba komai ne a ciki ba, iska ne. Ka dinga gyatsa.
Haka ne.
Kuma kankanin abu cikinka zai lalace. Kuma ulcer yana sa ka ji kafaɗanka kamar an ɗora ma kaya. Kullum ka yi ta hamma, kana ta ciwon gaɓoɓi. Kuma yana rage ɗa namiji 99 a cikin 100. Kuma ulcer yana sa mutum saurin fushi da ɓacin rai, sai a ce kana da iska. Kuma yana sa faɗuwan gaba. Kuma yana sa tsoro, yana sa waswasi. To duk rukunin da ake cewa mutum yana da masu sai a ce ulcer ne. Eh. Kuma yana sa mutum yana zaune ya dinga jin wari na fita daga bakinsa. Yana sa zafin jiki. To gaskiya ulcer ne. Idan aka kiyaye, Allah da za a warke.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.